Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 12. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda mafarki daban-daban kawai take a cikin bacci, yanzu kashe su za a yi koko sai sun sa baba ya biya naira miliyoyin kuɗi za su sake su. Yadda kidnappers ke yi ne oho, what if suka cutar da su? Girgiza kai ta yi cikin mafarki, ba za ta taɓa bari a cutar mata da ƙannanta ba. No, no, Allah ya tsare su. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Allah ya fito da su. Bude idanuwanta ta yi kaɗan, sannan ta rarrafo ta zo zuwa kaɗan kan katifan, ƙanƙame su ta yi sosai. Ita ma na jin ɗuminta ya sa ta ƙanƙame ta da kyau. Farida ma ta matso, bacci ma ya awon gaba da su. Wuraren ƙarfe 2:30 ya sauko ƙasa sanye da wasu pajamas masu kyau. Dan yau kan bai je club ba, dan ran shi a ɓace yake. A hankali yake tafiya yana bin ɗan da ya gani kwance akan kujeran falo, bacci ya awon gaba da shi da kallo. Direct hanyar ofis nashi ya buɗe ya shiga, ya wuce wajen chair nashi, zama yayi akai, ya ɗau taba kara ɗaya ya kunna, yana kallon iPad da ke kan table ɗin. Kaman baya so yayi, gently ya kai hannuwan shi ya ɗauki iPad ɗin ya kunna. Ya shiga folder na da aka yi naming footage ya buɗe. Sai ga live video na ɗakin da su Yasmin ɗin ke ciki. Tsayar da iPad ɗin yayi, ya lumshe idanuwa, ya juyar da kujera yana zuƙan taban shi yana kallon su Yasmin da ke kan ‘yar katifa suna bacci, sun kannaɗe juna kamar ma za su shige cikin jikin junansu. Ya kalla, ɗan taɓe baki yayi, miƙe ya miƙar da yatsan shi zai fita daga folder, daidai ya ga an buɗe ƙofar ɗakin a hankali, hakan yasa da sauri ya kalli wajen door ɗin. Ɗaya daga cikin yaran Wike ne, babu face mask ma a fuskan shi, ya maida ƙofar hankali ya rufe, da hakan zai sa ka gane ma bai da gaskiya. Idanuwan shi kyam akan screen ɗin, ya mika hannuwan shi da ya ɗan danna wajen button ɗin. Gaban katifar yaron ya je ya tsaya cak yana kallon su. Daidai Dan na shigo cikin ofis ɗin, ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Go to the girls' room, be fast." Da sauri Dan ya juya ya fita. Fuskan Yasmin guy ɗin ke kallo har zuwa kan kirjinta da hannuwan Nana da ke kai. Ya kai hannuwan shi kan saman wandon shi da sauri yana murzawa, daidai an buɗe ƙofar ɗakin an shiga a firgice. Ya juya yana cire hannuwan shi akan gaban shi. Wani mugun kallo Dan ya bi shi da shi daga sama zuwa ƙasa ba tare da ya furta uffan bai nuna mai ƙofa, hakan yasa ya juya yana mammatse kafa ya fita. Wani kalan fisgan shi Dan ya ja shi a tsorace ce, "Oga, wallahi wallahi is not what you are thinking." Cikin fushi Dan ya ce, "Da ban zo ba, what were you trying to do? Ka taɓa jin an yi accusing empire namu da raping mata ko trafficking mata? In ba ma circumstances ba, ka taɓa ganin mun yi harka da mata? What were you trying to do around these innocent girls?" Dan ya ja shi zuwa ofis ɗin Mahir, ya buɗe ƙofa ya shiga ciki da shi, yana zuwa ya wani kalan jefar da shi a ƙasa, da sauri ya yi kneeling tare da haɗe hannayen shi guda biyu, yana kallon Mahir da ko ɗago kai ya kalle shi ma bai ce, "Oga, oga, dan girman Allah ka yi haƙuri, wallahi wallahi I was not doing anything. Tuba nake, a gafarce ni oga. Have mercy on me please, have mercy on me please, please." Ba tare da ya cire idanuwan shi daga kan iPad ɗin ba Mahir ya ce, "Get Wike Dan." Juyawa Dan yayi ya fita, hakan yasa yaron ya ci gaba da roƙon Mahir da ka gan shi za ka ɗauka ma da gaske ba, bai ma san ma akwai wani a ɗakin ba. A ruɗe Wike ya shigo cikin ɗakin tare da ɗan zubewa ya ce, "Oga, na yi babban kuskure yau, shift suke dama one one to turn. Nashi yanzu just 10 minutes fa zai yi wani ya zo ya amshe shi, shine ashe abin da ya niyya kenan. Oga, please temper justice with mercy." Cikin wani kalan yanayi Mari ya ɗago idanuwansa ya ɗaura su akan Wike ce, "How dare you? Na saka ka aiki ka bar yaranka, kai ka isa?" Yayi magana cike da mugun gadara. Da bala'in sauri Wike ce, "Wallahi wallahi ban isa ba yallaɓai, kuskure ne, ka yafe mini uban gidana. Duba da ban taɓa maka irin wannan kuskuren ba, ka yi haƙuri yallaɓai." Shiru yayi yana kallon ɗayan yaron da ya ce, "How many minutes kai kana kallon su? Ka faɗi da kanka." Duk kalan taurin zuciyar shi irin na namiji baya iya daure kallon Pablo. Cikin wata kalan murya kamar ma na maraya ya ce, "Aƙalla minti 3." Lumshe idanuwa Mahir yayi ya buɗe su a hankali ya kalli Wike ya ce, "Ka cire mai yatsu guda uku na hannu da ya amfani da shi. An kar na ƙara ganin kafan shi a duk inda nake a duniyan nan."
Wani kalan tashi tsaye Wike yayi ya ce, "An gama, yallaɓai." Sannan ya wani ja yaron da ke roƙon Mahir suka fice daga ofis ɗin. Tawowa gaban tebul ɗin Dan yayi ya kalli Mahir, yana so yayi magana amma ya kasa. "Speak." Kaman daga sama ya ji muryar Mahir. A natse Dan ya ce, "Oga, kawo ƙananuwan yara a haka gidan nan is not a good option. Duba da maza ne ma suka cika gidan nan gaba ɗaya, gaba da baya, for their own security and well-being." Ba tare da Mahir ɗin ya kalle shi ba, idanuwansa a lumshe ya ce, "An." A hankali Dan ya ce, "Da na ce ko um." Wani matsiyacin murmushi Mahir ya saki ya ce, "Gobe ubansu zai saki kayana. Idan bai haka ba, he is saying goodbye to yaran shi har abada. I don't care." Yayi maganan ko a jikin shi. Gyaɗa mai kai Dan yayi ce cike da girmama ya ce, "Yes sir." Shiru yayi kafin nan can ya ce, "Get come sleep. I wanna be alone." "Yes sir." Dan ya faɗi aka yi juya ya fice daga ɗakin. Are you a student? A graduate? And you are yet to have a job? Kai, wannan ba littafin mu ba ne. To, mu kan ba dai haka ba ne. Tun wajajen ƙarfe 4 da ita da Farida suka tashi kusan a tare ɗakin da Farida ta bi da kallo, sannan ta kalli Yasmin. Cikin sanyin murya ta ce, "Anti Yasmin, har yanzu muna nan a wannan wajen?" Gyaɗa ma Farida kai Yasmin ta yi a hankali. Dawa kusa da Yasmin ɗin Farida ta yi cikin wani kalan siga na hopelessness. Ta sa kanta a ƙirjin Yasmin ta yi lamo a hankali cikin wata kalar raunanniyar murya da ke cike da damuwa sosai ta ce, "Anti Yasmin, tsoro nake ji sosai, ji nake a jikina kamar kashe mu za su." Ai da wani kalan sauri Yasmin ta ɗago ta tare da kai yatsan ta kan lips na ta, rai a ɓace ta ce, "Don't say that." Ta kai yatsuwanta da sauri ta share hawayen da ya gangaro daga kan idanuwan Farida da ta koma kan wacce ma take ciwo shekaru 100 ta ce, "Babu abin da zan bari ya same ku sai inda ƙarfina ya ƙare. I will protect you and Nana with my life. Babu abin da zai sami ƙannena, kar ki ji tsoro, kin ji? Za mu koma gida, I promise you. Na san duk inda baba yake yana iya yin shi akan mu koma gida. We are all going home, kin ji? Fariri." Gyaɗa ma ta kai kawai Farida ɗin ta yi, sai kawai dai ta sake shigewa jikin Yasmin ɗin, kankame ta sosai ta yi tana kuka a hankali a hankali mara sauti. Duk yadda kuka ke cinta sai ta ji ita ta kasa, ta hau bubbuga bayan Farida a hankali. Ga jikinta ya yi zafi sosai, kana ji ka san zazzaɓi ya shige ta. Sun daɗe a haka ta ciro ta daga jikinta ta ce, "Zo mu je mu yi sallah." Daga Faridan ta kama ta ta ɗaga ta, ita ma ta miƙe tsaye cikin wani kalan cikinta yana murɗawa amma ta daure. Bata bayi suka shiga. Farida ta fara fitsari ta yi tsarki, ita ma ta yi, sannan kowacce ta yi alwala. Bayan sun dire da hannuwa fitowa suka yi ga baki ɗaya. Farida ta kalle ta ta ce, Da me zaki yi sallah? Nana ta yi fitsarin kwance a hijabin ki da muka lulluɓe ta da shi." A hankali ta shiga warware kullin da ta ma ɗan kwalin kanta a wuya, ta sake maida wani ta ce, "Da wannan zan yi, keki da ƙaramin da kika saka." Sannan ta tada kabbaran sallah, Farida ma ta tada kabbara suka yi sallah. Sun daɗe kowanne yana addu'a Allah ya tsare su. Filo na ta yi da cinyan Yasmin, a tare suka shiga karatun Alkur'ani mai girma, Suratul Mulk. Sai wuraren ƙarfe 6 Nanan ta farka da lafiyayyen kuka kamar ma ana yanka ta. Da sauri daga Yasmin har Farida suka kai kanta. Hannunta Yasmin ta ɗaura a kanta tana ɗaukan ta, jikinta zafi, ita ma damuwa sosai Yasmin ta yi ta ce, "Nana, zazzaɓi kike ko?" Cikin kuka da shagwaba irin na yara ta ture Yasmin ɗin tana sake ɓallewa da wani kalan mahaukacin ihu ta ce, "Ammi, Amina, Amina." Rasa yadda Yasmin ɗin za ta saka kanta yasa ta tsuguna a gabanta tare da juya mata baya ta ce, "Oya ta hau bambu. Mu je na kai ki wajen Ammi. Farida, ɗauko kayanta a bayi na sa mata mu tafi." Hawa bayan Yasmin ɗin Nana ta yi da sauri, ita kuma Farida ta wuce bayi. Fitowa ta ta kalle Yasmin ta ce, "Kayan ba su bushe ba, kamar yanzu kika wanke ma." Ihu Nana ta tsala ta ce, "Ni a haka zan saka wajen Amina zani." Da sauri Farida ta koma bayin ta kawo kayan, karɓa Yasmin ta yi tana sauko da ita daga bayanta. Ga jikin Nanan zafi raro kamar wuta, ta ce, "Nana, kayan nan za su ƙara miki zazzaɓi, kin ji, kar ki sa." Fisge wandon kayan makaranta ta yi cike da rigima irin na yara ta shiga sawa. Ta saka rigan akan singileti na Farida da ke jike da fitsari a jiki. Ita kuma Farida ta wuce ta ɗauki hijabin ɗin Yasmin ta kai bayi ta ɗauraye ta shanya a ruwa.
Ta dawo ɗakin tana kallon yadda Yasmin ke jijjiga Nana da ke kuka sosai a bayanta, tana kiran Ammi. Ita ba ma Nana ke bata tausayi ba, Yasmin ke bata tausayi. Ita kaɗai ne bata yi bacci ba kuma bata ci komai ba a cikin su tun jiya. Wani kallon mahaukacin bugo kofan ɗakin su aka yi da yasa dukkanin su suka firgita. Da gudu gudu Farida ta yi tsalle daga nan gaban bayi zuwa bayan Yasmin. Ita kuma na ta dirko daga bayan Yasmin ɗin ta ɓoye a bayanta, ita ma kamar Farida tana rusa uban kuka. Haka nan Yasmin ta ji kirjinta na wani kalan extraordinary bugawa. Ta kalli ƙofar, lips nata har rawa suke, ta kai hannayenta tana ƙara ƙanƙame ƙannin nata da suke ɓoye a bayanta. Bude ƙofar aka yi, wasu maza ne guda biyu da fuskan suke a rufe, ga bindigogi a hannunsu, suka shigo da wani lafiyayyen royal chair kamar irin kujeran sarkin nan, suka ijiye kujeran nesa kaɗan da su Yasmin. But kujeran na facing nasu. Ɗayan ya ce, "Gyara zaman kujeran, kada mu ɓata ma oga rai this early morning." Gyara zaman kujeran suka yi, suka juya suka fita da sauri ba tare da sun kalli su Yasmin ɗin ba. Sake kankame ƙannin nata Yasmin ɗin ta yi tana karanto duk wani addu'a da ya iya fitowa daga bakinta saboda yadda gabanta ke wani kalan mahaukacin faɗuwa. Daidai lokacin aka ƙara buɗe ƙofan, wasu ƙattin maza ne wanda jikinsu kaɗai ma ta gani ta gane security ne. Su duk da fuskokinsu a rufe suna sanye ne da suit, su ma ga bindigogi a hannunsu. Sun yi charko-charko sun kankame ƙofan. Daidai lokacin wani kalan ƙafa da ke sanye cikin black wando da ya sha guga da black cover shoe na Gucci da ke ƙyalli ya shigo ɗakin. Da wani kalan sauri Yasmin ta lumshe idanuwanta saboda wani kalan arnin sanyi da ta ji tana ji da har sai da mahaƙoranta suka haɗe suka yi wani ƙara kamar vibration gar. Kamar wani sarki ya wani kalan takowa yana tafiya, daidai ya taho ya zauna akan kujera da aka ajiye mai, ya yi crossing ƙafafuwa ɗaya akan ɗaya, idanuwan shi sanye cikin wani baƙi ƙirin ɗin glass na police da baka iya ganin idanuwan shi. Jikin shi sanye ne da wasu kalan suit da ya mai bala'in kyau, ya zauna a jikinsa kamar ma dan shi aka yi wannan suit ɗin a duniya. Tsayawa Wike, Nas da Dan duk suka yi a bayan kujera da yake zaune, duka fuskokinsu a rufe banda Wike. Duk suna kallon su Yasmin banda shi da har yanzu ma bai ɗaga idanuwansa ya ɗaura a kansu ba. Sai ma zuba hannuwan shi da ya yi saman hannun kujera, ya yi crossing legs nashi ta hanyar ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. Wani kalan ƙamshi da tun da take a rayuwanta bata taɓa jin ƙamshi mai kwantacciyar daɗin nan ba ne ya daki hancinta, da ya sa ta daure ta buɗe idanuwanta a hankali dan ɗan kaɗan ta kalli gabanta. Daidai shi ma yana ɗago kanshi. Kallon yaron for the first time suka haɗa idanuwa, duk da idanuwan shi na a cikin baƙin glasses. Wani kalan faɗuwa gaban Yasmin yayi, da sauri ta sauke kanta tare da sake mai da idanuwanta ta lumshe. Kallo ɗaya ta mai ta gane shine ogan saboda kalan zaman kaɗai da yayi ma kalan zaman da ya kaɗai akan kujera. Kanshi kaɗan zaka iya gane cewar lallai lallai wannan shine oga. Ɗauke kanshi yayi tare da ɗan girgiza kanshi kaɗan saboda yadda mana nan ke kuka yana shiga har cikin ran shi. He hate children and he hate kukansu. Daurewa yayi a hankali ya ɗaga hannuwan shi sama, hakan yasa da sauri Dan ya ciro kwalin cigar ɗin shi, ya ciro ɗaya ya sa mai a hannu, sannan ya zo ta gaban shi ya kunna lighter akan taban. Hakan ya sa a hankali Mahir ya kai taban a bakin shi ya zuƙe ta kaɗan tare da ɗan rumtse idanuwa. Jijiyoyin kan nan nashi har mimmiƙewa suke yi saboda yadda kukan nan ke damun ƙwaƙwalwar cikin kanshi. Sake kai taban bakin shi yayi zuƙa, kawai ya kasa control ɗin kanshi, yayi mugun losing cool nashi. Cikin wata mahaukaciyan tsawa da sai da ɗakin ya wani amsa ya ce, "Ke!" Ba Nana ba, har Yasmin da Farida dukkaninsu sai da suka firgita. Cike da ɓacin rai da kuma daka tsawa kamar ɗakin zai fashe ce, "Ki shiru." Wani kalan zabura na nan ta yi tana kuka sosai kamar za ta mutu. Ta kankame idanuwanta tana kwakume Yasmin gamgam ta bayanta kamar za ta barka mata riga. Irin yadda yara ke yi ɗin nan idan sun ga wanda suke tsoro, ta ce, "Anti Yasmin, ammi, ammi." Tana magana tana makyarkyata tana sakin fitsari. Bin fitsarin Mahir ɗin yayi da kallo da take yi tana kuka. Cikin fushi ya kalli Wike ce, "Why did you bring these children to my house? Bayan ka san how much I hate children, ha? Shoot her idan ba ta yi shiru ba." Da wani kalan sauri Yasmin ta ɗago kanta ta kalle shi tana ɓoye Nana a bayanta da kyau, gabanta na bugawa. Ita ma bata ma son ko kallon yadda ma ke kallonta. Ko babu kallonta, ko ba kallonta yake ba saboda glasses na idanuwan shi, but dai fuskan shi na kallon su.
Cikin wata kalan muryan da ke cike da tsoro mai kuma mugun sanyi ta ce, "She just a children that is very scary. Idan da wacce zaka sa a harba a ɗakin nan should be me, not my sisters." Ta yi kankantan da yasa take shi yasa ta tsorata har haka. In akwai wanda ya kamata ka sa a kashe, to ni ce. For the first time Mahir zuba mai Yasmin manyan idanuwan sai duk da ta cikin glass ne. Kasa jurewa ta yi, ta ɗauke kai da sauri ta tsuguna tare da kallon Nana da idanuwan ta ke kulle gamgam kamar na Farida. A hankali ta shafa kanta da fuskanta ta ce, "Ki shiru Nana, kin ga uncle baya son kukan yara. Please Nana, zan kai ki wajen Ammi idan mun gama, kin ji? Ki shiru. Kin to?" Nana ta ce. Gyaɗa mai Yasmin ɗin kai ta ce to. A hankali ta rungumi Yasmin da sauri. A hankali Yasmin ya ta miƙe tsaye tare da sauƙi Nana ta ɓoye ta a bayanta, sannan ta sauke kanta a ƙasa tana wasa da yatsunta, ƙirjinta na bugawa kamar tashin aradu. Da hannuwa Mahir ya ma Dan da alama ya ba su wani takarda Dan ke riƙe da shi. Hakan ya sa Dan ya taho gaban su baya Yasmin da sauri a tsorace ganin wani ya nufo ta. Mahir duk yana zaune inda yake yana kallon su. Tsayawa daidai gaban su Dan yayi yana kallon fuskan Yasmin ɗin, ganin kamar ma ya taɓa ganin ta, amma ya kasa tunawa. Ya bata fefa tana wani kalan nishi kamar za ta shiɗe, ta amsa ta karɓa tana kallon fefa. Dan ya ce, "Wannan saƙo ne zuwa ga babanki da zaki karanta yanzun nan. Zan muku bidiyo idan zaki fara karantawa da za mu aika mishi. Zaki karanta wannan saƙon za mu aika mishi. Let's hope he listens. Ya saki kayan mu, ya saki kayan mu, mu kuma mu sake ku." Yayi magana yana komawa baya, ita kuma Yasmin na kallon rubutun takardan da ta kasa gane komai a ciki ko abin da ya haɗu ma da she is under stress da tsoro ne oho, but what na farko kaɗai ma ta kasa karanta, ballantana ma ta karanta sauran. Waya Dan ya ciro ya kunna bidiyo ya kalli Yasmin ɗin ya ce, "Ki fara, na fara bidiyo." Gyaɗa mai kai ta yi a hankali ta kalli fefa tana ware manya-manyan idanuwanta da suka ƙara haske tas saboda safiya ne. Ƙwaidawun idanuwa sun yi grey sosai, tana ƙoƙarin karanto word na farko ma ta kasa. A hankali Mahir da ke shan taba ya ɗago kanshi ya ɗaura mayun idanuwansa akan fuskanta yana kallonta tun daga kan hannayenta da ta riƙe fefa gamgam, yatsuwan nan na motsi sosai da dan tiny little red lallen nan da ya rage a kumatun nan nata. Zare hannunta ɗaya ta yi daga riƙon da ta ma fefa, ta kai yatsanta da sauri ta ɗaura a kan letters ɗin kamar ma mai koyon ABCD ta ce, "Papa." Ta sake kakkare ɗakin ya tsit ana kallonta kafin ta ƙara daddagewa da duka ƙarfinta, hawaye na taruwa idanuwanta tsabagen yadda take fama ta karanta, ta ce, "Papa, no." Daidai nan hawaye ya sauko daga kan idanuwanta, da sauri ta kai bayan hannuwanta ta share ƙwallon tana ƙara ware manyan idanuwanta trying to read it by fire by force. Kowa na kallonta na ɗakin. A hankali Farida da ke bayanta ta fito gently ta saka hannuwa akan fefa tare da kallon Yasmin, murya can ƙasa ta ce, "Kawo na karanta, Aunty Yasmin." Gyaɗa mata kai Yasmin ɗin ta yi a hankali gwanin ban tausayi, sannan ta saki mata fefan. Karɓa Farida ta yi ta ɗan ɗago ta kalle shi ƙasa-ƙasa don ta kasa kallon fuskar kowa, kafin nan ta sauke kanta da sauri cike da tsoro ta ce, "My sister na da matsalar haɗa baƙi, so I will read." Sosai Mahir ke kallon Yasmin da ta tsaya gefen Farida innocently, har a lokacin ƙwayan idanuwanta na ƙyalƙyalin hawaye saboda hawaye da suka cika cikin idanuwanta. A natse Farida ta fara karanta takardar kamar haka. Pablo Escobar ya baka one hour ka saki his shipment da drivers nashi. Ya saki maka ga yaranka, in ba haka ba za ka tsinci gawawwakin yaranka ukun nan da kake ganin akan bidiyo a gaban police station ɗinku. Fashewa da kuka sosai Farida ta cikin wani kalan muryan tsoro da tsantsan tashin hankali ganin sun ce za su kashe su, ta ce, "Baba, baba, dan Allah ba su abunsu, muna jin tsoro baba." Katse bidiyo ɗin yayi juya ya kalli Mahir da ke kallon Yasmin har a lokacin cikin glass nashi ya ce, "It is done, sir." Gently Mahir ya miƙe tsaye ganin zai juya ya sa cike da Yasmin ta ce, "Kai ne ogansu ko?" Cak Mahir ya tsaya ba tare da ya juyo ba, haka ma yaran shi. Dan ya kalli Yasmin da ta yi magana ya ce, "Ke, are you okay? Kike tambayan sa ko shine oganmu?" Wani kalan kallo ta ma Dan a daƙe cike da damuwa da kuma jarumta ta ce, Da ogan nake magana, ba da kai ba. Wani kalan juyawa Mahir yayi kamar ma zaki jin yadda yarinyar ta yi magana, da sai da Yasmin ɗin ta yi baya da sauri, sannan ta tsaya ta kalli hayaƙin taban da ya hura. Ta saka hannuwa ta kakkaɓe kafin nan ta kalle shi ta ce, "Ina so ka saki ƙannena su koma gida, ni kuma ka bar ni a nan har lokacin da baba zai saki kayanku da direbobinku da kuke so ya sake." Sosai Mahir yake kallon ta yadda take mai magana kamar tana bashi command. Ganin yadda yake kallon ta yasa Dan ya buɗe baki zai yi magana, ya ɗaga mai hannuwa alaman kar ya yi magana. Yadda karan taban hannuwan shi yayi a ƙasa, cikin wani kalan husky voice ya ce, "Are you commanding me?" Cikin yanayi na matuƙar ɓacin rai ganin yadda ogan nasu ke da rainin wayo yasa ta ce, "I don't know. All I know is ƙannena ba sa da lafiya. Ka bar su su tafi, ni ka riƙe ni. Baka da imani ne da za ka yi kidnapping yarinya shekara 4?" Hannun Yasmin Farida ta kama cikin tsoro, fisge hannuwanta Yasmin ɗin ta cikin zafin rai ta ihu ta ce, "Ki bar ni." Ya ɗauka tsoron shi ake ji ne, zai was zai iya shi ne ya harbe ni na mutu ko ya daddatsa ni ko ya yanka ni. Baka da imani ne? Sosai abun ya bashi mamaki tun da yake babu wacce ta taɓa kallon shi ta mai magana kwatankwacin haka, ballantana rashin kunya irin na yarinyar nan wacce take yi masa yanzu. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. A ni Sadiq Namiji ni nake karanta muku labarin wanda ya samu rubutu daga Maman Shakur, wacce kuka santa kullum da koyaushe jaruma. Ita ce ta rubuta muku labarin, wanda kuma kun sani ba ta rubutu akan banza. Duk rubutunta yana da ma'ana kuma yana da saƙonnin da zai isar a cikin al'umma, kuma tana duba yanayin da muke ciki da kuma a halin da muke ciki take rubutu a kai. Ba ta rubutu akan sharholiyan banza. Duk abin da aka ɗauka a cikin rubutu in za ki amfani da shi, to za ki duba a cikin zamaninmu da muke, menene matsalar mu, mecece take shige mana duhu, mecece kuma take ba mu azaba. To wannan baiwar Allah ta yi shura, ta yi ƙoƙari, ko in ce tana ƙoƙarin ganin ta kawo abin da yake a cikin mu, duk matsalar da ke tare da mu, ya za mu yi mu warware shi in mun tsinci kanmu a cikin wannan matsala da muke cikinta. Sai dai mu ce Allah ya ba mu ikon gane daidai mu yi amfani da shi, wanda ba daidai ba Allah Ubangiji ya ba mu ikon gane shi mu daina amfani da shi. Allah Ubangiji ya sada mu da rabo na alkhairi, Allah ya yaye mana fitintunu da masifu da bala'ai da muke ciki, Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗayan mu.